Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci ‘yan uwa, za mu kawo muku yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara ɓallo wata sabuwar rigima, wato sabon rikici, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ajiye rikicin da yake tsakaninsa da malamai ya koma kan 'yan fim. Inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya tabbatar da cewa 'yan fim ɗin Hausa shaiɗanu ne. Inda yanzu za mu kawo muku yacce zai yi nuno musu wasu tambayoyi guda 10, inda ya tabbatar da cewa wa'annan tambayoyin 'yan fim ɗin Hausa ba su isa su amsa su ba, idan ko ba haka ba sai sun shiga wuta. In Allah ya yarda, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu haɗa ku da shi Dakta a ji irin tambayoyin da ya yi wa 'yan fim da irin maganganun da ya yi a kansu. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka don jin yacce ta kasance. Za mu ga yacce za ta ƙare tsakanin dai 'yan fim da Dr. Idris Dutsen Tanshi a kan wa'annan zafafan tambayoyin da ya yi musu. A yi sauraro da kallo lafiya.
To yanzu akwai tambayoyi guda 10 da za mu yi wa 'yan fim. Duk wani ɗan fim, ga tambayoyi guda 10 muna so ka amsa mana. In lokaci bai yi ba, bai bayar ba, ta yi mu taƙaita guda bakwai ko takwas, daga baya sai mu ɗora don mu keeping in time. Kun san kalman da na faɗa, 'yan bidi'a sun ma juya ta. To aje a tafi da ku juya ta ɗin. Kun san dama ni magana ta akan juya ta, saboda me? Yawanci idan na yi magana nakan kawo ta ne a dunkule, mai hankali sai ya gane, wawa marar hankali ba zai gane ba, sai ya ɗauke ta ya kai ta ba inda nake nufi ba. Ko kuma wani don son zuciya ya gane, amma don ya cimma wata manufa sai ya canja ta ya kai ta inda yake nufi. Kun san ai ya faru akan matsaloli da yawa. Sai in na fito na yi bayani kuma masu rabauta sai su yi nadama su tuba, amma wanda dama don son zuciya ya yi sai ya ji kunya ba tare da kuma ya tuba ba. Kun san kalmar da na yi ta a dunkule, na ce ba da ka samu mai addini kuma mai yin fim ba. Ita ce kalmar. Na ce mai yin addini, mai addini fa, mai addini ba zai zama ɗan fim ba. Haka na faɗa. Ku banci wa mai addini fa na ce, ba na ce musulmi ba. Na ce mai addini ba zai zama ɗan fim ba. Kasan da suka canja ta, sai suka canja ta akan cewa na ce 'yan fim ba musulmi ba ne. A haka suke yi. To kaga ƙarya ya shiga, sharri ya shiga, karkatar da magana ya shiga. Ai mu ba aƙidan mu ne ta ahlus sunna ba mu kafirta mai yin wani abu na saƙo. Kana yin wani abu na saƙo mu ce maka kafiri, kai ba musulmi, wannan ba aƙidan mu bace. Muna da dawabit, muna da dawabit sai sun cika, muna da sharuɗa da muke bi na magabatanmu. Ba muna wannan abun fa bisa jahilci ba ne, sai da muka yi karatu, sai da karantar da mu, mun bi san ka'idodin. Kuma ko ina bacci ka tambaye ni me ka'idan kafirta mutum, zan gaya maka su, suna kayina, suna kirjina. Saboda kan nan cewa mun ce 'yan fim ba musulmi ba ne, wannan ƙarya ne, karkatar da magana ce. A shin waye mai addini tukunna? A musulunci ma tukunna akwai musulmi, akwai mumini. Qalatil arabu amanna. Me Allah ya ce? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ayan Qur'ani ce.
Allah ce Larabawa sababbin musulunta suna alfahari, suna nuna cewa su muminai ne. Sai Allah ya ce a'a, kar ku kira kanku muminai, ku kira kanku musulmi. Kenan kaga akwai difference tsakanin musulmi da mumini. Musulmi duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya yarda ba abun bauta da gaskiya sai Allah, na Muhammadu manzo Allah ne, sunansa musulmi, ko da fasiki ne, ko da fajiri ne, ko da yana laifuffuka, sunansa musulmi. Amma ya zama mumini wata rutuba ce, wata daraja ce, sai ya yi wasu ayyuka kafin ya kai ya zama mumini. Kaga kenan mutum zai iya zama musulmi amma ba mumini ba ne, ko ba ku gane ba ne? To mumini shi ne ake ce masa menene? Mai addini. Wanda bai da addini, ɗan kiɗanki na jiyo, ɗan inna rididi, shi ne ake ce masa menene? Musulmi. Ko ba gane da matsalar take ba ne? Mumini shine mai takawa, wanda yake kare dokokin Allah iyakan iyawansa. In kaga ya saba ma Allah ya bisa kuskure ko abin ya fi ƙarfinsa, shine mumini. Fasiki kuma, ko mu ce musulmi kawai, shine komai zai iya aikata, ba ruwansa da mai Allah ya ce, ba ruwansa mai annabi ya ce, ba ruwansa da shari'a. To wannan yana ake ce masa musulmi. Musulmi. Kun fahimci maganar da yake bara ko ba ku fahimta ba ne? To sai na ce yan fim ba zai a ce kana fim kuma a kira ka mai addini ba, wato bi ma'ana a kira ka mumini ba. Mumini da ma'anar menene? Rutuba, ɗaukaka, wanda ya kai ƙwaloluwa a musulunci. To me yasa na yi wannan kalma a cikin tambayoyin da dan yi wa ɗan fim, da nake sa ran in ya bani amsa zai je gaban Allah ma ya bada amsa ran tashin kiyama? Ta nan ne za ku banci magana ta. Na san yan fim da su yi ta zage-zage, ku yi ta yi, amma dai mu mun sauke nauyinmu, mun gaya muku gaskiya. Sakamakon da kuka yi mana kuma shine zagi, haka ne? To yayi kyau, sai mun je gaban Allah. Mu ba mu ɓoye muku ba, ba mu yaudare ku ba, ba mu ci amanan ku ba, ba mu ji tsoron bakin ku ba, ba mu ji tsoron sharrin ku ba, ba mu ji tsoron hotonmu da za ku yi ku zaga ba. Mun faɗa, mun kuma sauke nauyi. In kun ga dama, faman sha'a falyumin wa man sha'a. Bari mu faɗa ko farkon aya ma Allah ce wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna atadna lizzalimina nara. Allah ce ku mu'minai ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku, Allah ta zo. Faman sha'a falyumin, wanda ya so ya imani da abin da kuka faɗa ya bi Allah. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya so kuma ya kafurce ya ƙi. Kaga kana da choice, you have choice. Ko ka yarda ko ka yarda, ko ka yarda ko kar ka yarda, wannan ya rage naka. Mu dai mu faɗa, iyaka mu mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyanku ta zan kuka gaba. Nadaman mai ƙin gaskiya, nadaman mai ƙin gaskiya. Waye faɗi wannan magana? Sa'adu Zungur. Sama da shekara 60 ya wannan magana, tun kafin ƙasar nan ta samu 'yancin kai. Yawwa, dole mu gaya muku gaskiya. In ko ga dama ku yi dariya kuma na shegantaka, amma wannan dariyan wallahi a gaba sai ta zama kuka. Kuma za ku yi regretting a lokacin da regretting din is useless, useless, ba zai amfani ba, ba zai amfani ba. Yawwa, to ga tambayoyin da nace zan yi wa ɗan fim. Ina sa ran ka amsa wannan tambaya kafin ka je gaban Allah. An gane? Ta yaya mutum zai zama mumini amma baya bin shari'a? Ta yaya, bi ma'ana, ta yaya mutum zai zama mai addini amma baya bin shari'a? Shine magana. Amsan kenan, ka bani amsa kai dan fim. Ta yaya mutum zai zama mai addini amma baya bin shari'ar musulunci? Tambaya ta farko kenan. Ku ba mu amsa a fim. Shin kuna bin shari'a? A fim da kuke, kuna bin shari'a? Fim ɗin da kuke, ba wai dokokin ƙasa nake nufi ba, a shari'ar musulunci da ta ce ku yi kaza, ku bar kaza. Don Allah, 'yan fim, kuna bin shari'a? To ga tambaya, idan kuna bin shari'a, da Allah Yarinya da take fitowa, actress da take fitowa a fim, tana sa hijabi? Tana sa hijabi in ana shirin fim? Da ka fa amsa wannan tambaya wurin Allah. Kai da kake zagin, da ka amsa ta. In ma baka amsa mun ba, wallahi sai ka amsa gaban Allah. Shin yar fim tana sa hijabi in ana shirin fim? To me Allah ya ce akan hijabi? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Dokan ta shari'an daga kan manzo Allah ta fara. Aka ce ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa matanka na aure, ka gaya ma 'ya'yanka na cikinka, ka gaya wa matan muminai su sa hijabi. To ka gaya wa matan muminai su sha hijabi. To wanda ba ta sa hijabi ba mumina bace, ba mumina bace. Wanda kuma ba mumina bace ba mai addini bace. Kai dan fim kaji, dan fim kaji, a da saura, da saura. Ai sun kunto, sun kunto. Ka san ni in na yi magana, rufin ka asiri, kai shiru kawai abunka. Dan ba yana faɗa bisa son zuciya ba ne. In na faɗi ɗaya, na ɓoye 20. Wallahi na ɓoye 20 a jihu. In kuma ka matsa mun, zan fito da su. Wannan shine ka'idan da nake bi. Ba na saurin yin magana kan abu. A'a, in na tashi yin magana ma, zan ba da ita ne a dunkule. In ka tona sai mu tona, in ka buɗa sai mu buɗa, in ka tsuke sai mu tsuke. Kun gane ko gane ba ne? To abu na gaba, shin 'yan fim, yarinyar da take fim ko matan da take fim, idan za ta yi tafiya inda suke fim ko wani gari ko wata jiha, tana tafiya da muharraminta? Tana tafiya da muharraminta? Kun san muharrami dai shine ubanta ko ɗanta ko ƙaninta ko yayanta ko baffanta ko mijinta. Da Allah 'yan fim, ku ji tsoron Allah, ku ba mu amsa. In fa baka bayar ana ba, za ka bayar a gaban Allah, ko da duka, ko da duka wallahi na mala'iku sai ka bayar. Kai dan fim, ko da duka wallahi sai ka ba da amsa. 'Yar fim in za su yi tafiye-tafiyensu na shirinsu na fim, kamar za su je Yankari Game Reserve nan, ko za su je wajen shaƙatawa, ko za su tafi wani hotel, ko za su je Nijar, ko za su je wata ƙasa, shin ita 'yar fim ɗin, actress ɗin, takan tafi da muharraminta, ubanta, ɗanta, ƙaninta, yayanta, mijinta, baffanta, tana tafiya da shi? To mai manzo Allah ya ce? Hadisi da kishin Buhari da Muslim, me ya ce? Bai halatta mace ta yi tafiyan wuni ɗaya da dare ɗaya ba ba tare da muharraminta ba. Bai halatta ba. Kaji, tafiyan wuni ɗaya tak bai halatta ba a shari'a. Ba ku a tafiya ku yi makonni, ku kwana ma hotel, ku 'yan fim. Ba mu ce ga abin da kuke aikatawa ba, amma tambaya muke yi. A ta a mu ba mu ce ga abin da kuke aikatawa ba. A balle ku ce mun yi kazafi. Mu ba ma kazafi, sai abin da idan mu, illa ma shahidna bihi. Menene ma shahidna illa bima alimna? Ba mu ba da shaida sai abin da muka sani. Ma shahidna illa bima alimna. A hotel ɗin nan ba mu ce me kuke yi ba, amma wai kukan yi kwana da kwanaki a hotel in kuna shirye-shiryen filafilan ɗin kun je wata ƙasa. Haka ne? To nan kun bi shari'a a nan? Ita yar fimin ta bi shari'a? Hadisi ne wani manzo Allah, yana cikin Buhari, yana cikin Muslim, duk da hadisi sun kawo. Kai, wani sahabi ma yana cikin Buhari, ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, matata ta tafi aikin haji. Ka duba fa, aikin haji rukuni ne da cin rukunan musulunci guda biyar, wadda wajibi ne kowane musulmi mai lafiya mai hali ya je. Ya ce, ya Rasulallah, matana ta tafi aikin haji ita kadai, Ni kuma gashi an rubuta ni cikin sojojin da su je su yi jihadi, za su je su yaƙi kafirai. Yaya kenan? Manzo Allah ya ce bar jihadin, bi matarka, bi matarka. Ka duba jihadi, yaƙi na musulunci, aka ce ya bari don ya bi matarsa, kar ta yi tafiya menene ita kaɗai. To ya kenan 'yan fim? 'Yan fim ya amsa ko? A sai ya je gaban Allah dai amsa. Sai ya je gaban Allah zai amsa. Wallahi dai amsa. Da zage-zagen da ya yi, da cin mutuncin da ya yi, duk dai amsa gaban Allah. Sai dai in bai mutu ba, kuma dole ya mutu. Sai dai in bai mutu ba, kuma dole ya mutu. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Yawwa. Yawwa. Shin 'yan fim suna rawa? Suna girgiza jikinsu? Kyamara ta ɗauka a yaɗa ma duniya. Wannan rawan da take girgiza jikinsa, saɓa ma shari'a ne ko bin shari'a ne? A 'yan fim, ku ba da amsa ko 'yan fim. Saɓa ma shari'a ne ko bin shari'a ne? Wannan rawan da kike yi da kayan jikinki a ɗame, ɓarna kike yaɗawa ko gyara kike yaɗawa cikin al'umma? Ki ba mu amsa. Wai tarbiyya kike yaɗawa ko rashin tarbiyya? Gyara kike yaɗawa ko ɓarna? Ke 'yar fim da kika ɗame jikinki, tudun mamanki a fili, duwawunki a tudun duwawunki a fili, shin wannan ɓarna kike yaɗawa ko gyara? In baki ban amsa ba, wallahi dole ki sai kin ba da Allah amsa. Ranan da manzo Allah ya ce, "Ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman." Allah ce babu wani ɗaya cikin ku mutane face ya tsaya gaban Allah, Allah yana masa tambayoyi ba tafinta. Zaka fahimci maganan Allah kuma dole ka ba da amsa. Yanzu nan in bature ya zo yana magana, an baka jin turanci ba sai a nemi jin turanci ya fassara ba? Idan yanzu ana magana da inyamuri bai jin Hausa, ba kana buƙatar inyamuri bai jin Hausa ya fassara maka ba? To ran lahira babu, kowa zai fahimci maganan Allah. Ke yar fim zaki magana direct da Allah. In baki ban amsa a nan ba za ki biye ma Allah. Kai dan fim, in baka ban amsa a nan ba za ka biye ma Allah kai tsaye. Laisa bainaka wa bainahu tarjuman, babu interpreter, ba mai fassara, ba mai fassara. Nace ba yar fim ba ta keɓanta da wani namiji wadda ba mijinta ba, ba ta keɓanta da shi, ko a ofis, ko a hotel, ko a ɗaki, ko a mota. Shin mai manzo Allah ce game da mace ta keɓanta da wani? Manzo Allah ce, "La yakhluwanna rajulun ma'a imra'atin illa wa ma'aha dhi mahram." Manzo Allah ce bai halatta ba, sai dai amfani da nunul taukidi, la yakhluwanna, kada ɗayan ku ya keɓanta da wata mace wadda ba tasa ba, face akwai muharraminta a gurin, ko ɗanta, ko babanta, ko ƙaninta, ko baffanta. To matar da take ɓanta da wani ba nata ba, ba muharraminta ba, mijinta ba, ta bi shari'a? To ya dace ta zama mai addini? Ta keta shari'a. Nawa ba mun ce kin yi wani abu ba ne ba fa, a ki keɓanta da shi kawai ku yi zance, ko a ofis, ko a ɗaki, ko a mota, daga keke shi. Akwai hadisin ma da manzo Allah ya ce idan mutum suka keɓanta da mace, to na ukunsu shaiɗan ne. To ya kenan ku 'yan fim? Ku 'yan fim, ku ba mu amsa. Kuna ji? Allah, laifin malamai ne. Malamai sun ƙi su fito su gaya mutane gaskiya. Har ta kai ma wai ɗan fim wai yana da bakin da a ƙasar nan wai zai fito ya zagi malami. Ɗan fim fa wai har dai mero malami raddi, wai yana kare wannan iskanci da wannan ɓarnar, wai har yana da bakin magana. Ɗan fim fa a arewacin ƙasar nan. Eh? Sun zazzagi Dr. Bashir ma ko? Da Daurawa ma sun zage shi ko? Ba wanda ba su zaga ba, Kowane malami. Wato ya nuna kenan su yanzu 'yan fim sun fi ƙarfin kowa, saboda suna samun kuɗi a wannan sana'a. Ita ce cinsu, ita ce sana'ansu, tufafinsu, abin holewansu. Duk malamin da ya fito yi magana, za su ci masa mutunci. Sai sa wasu malamai da yawa suka ja baki, suka shiru, suka shiga tsinuwan Allah, suka shiga la'anan Allah wajen ɓoye ilimi. Suka shiru abunsu, suna jin tsoron kar waɗannan 'yan fim fajirai su ci musu mutunci. Ko ba haka ba ne? Suka shiru. To duk malamin da ya shiru akan wannan barna, Allah ya tsine masa albarka da nassin Qur'ani. Kuma mun karanta ayar, kuma ba ta da wani fassara bayan wannan. Kun ji ɗan fim har yana da bakin magana. Ɗan fim. To ga wata tambaya. Tambaya ta nawa kenan ne? Ta biyar. Me yasa matan da suke fim yawancinsu ba sa aure da wuri? Kun gane ko ba gane ba ne? Matan da take shiga fim, me yasa ba su aure da wuri? Me yasa? Muna neman amsa daga wurinku. An tabbatar da cewa matan da suka ƙi yin aure da wuri an fi samun su a 'yan filafilai. In an mata magana aure, ta ce tukunna sai ta bar wannan sana'a, ko kuma ta ce da sauran lokaci. Wata ma ta ce sai Allah ya shirye ta. Ni na taɓa ji wata ce Allah ya shirye ta bar wannan sana'ar. Oh, sai Allah ya shirye ki, wato kenan kin yadda bata kike kai. A bakin kuma muke ji ko 'yan fim din da ko da wata da aka hira ta ko a BBC na aka ce a maganar aure, ta ce a'a, ba yanzu ba. Haka ta faɗa. Amma manzala me ya faɗa game da aure? Ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu agaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Manzala ya kira ga matasa mata da maza, yace ku yi sauri ku yi aure. Aure yakan sa ka rufe idonka, ba za ka kalli matan wani ko 'yar wani ba. Kuma yakan kiyaye maka al'auranka, ba za ka je ka yi zina ba, saboda rashin aure yakan sa zina. Ko ba haka ba ne? Kowa ya san an fi kama mazinata a wajen gwagware. Ba mun ce masu aure ba sa zina ba, amma dai majoratin waɗanda suka fi yin zina su ne waɗanda ba su da aure. Haka ne ko ba haka ba ne? To me yasa ayan filafilai yawancin su, ban ce duka ba, ba sa aure da wuri? Za ka ga yarinya shekara 25, shekara 30 ba ta yi aure ba, za ta kai ta 40 ma ba ta yi aure ba. Me yasa? Ka ba mu amsa. Rashin yin aure da wuri barna ne, fasadi ne, ko kuwa islahi ne? Addini ne ko rashin addini ne? To ga tambaya kuma du, in baki amsa ba, in baka amsa ba, za ka amsa gaban Allah. Me yasa idan wani mutumin kirki mai addini ya ce zai auri 'yar fim, sai ta ce za ta bar fim ɗin, shi ma ya ce mata sai ta bar fim ɗin? An yi haka a Pakistan, an yi haka a India. Akwai wani malami ma da zai auri 'yar fim, sai ta bar fim ɗin. To me yasa ta bari? A'a, me yasa ta bari? Idan fim abu mai kyau ne, ya dace da tarbiyya da addini, ya kamata ta bari? Sai ta ci gaba a matsayinta na matar malam. Haka iskiliya, matar malam yar fim. In shi malamin ya ga haka zai yiwu, ita ma haka da ta yi yiwu. Me yasa mu samu haka ba? Me yasa? Ku ba mu amsa ba, ku ba mu amsa. Me yasa? Me yasa? Oh, wato fim bai dace da tarbiyya ba, ba na mutanen kirki ba ne. Tunda yanzu kenan za ta zama mutumin kirki, za ta auri malami, sai yasa za ta bar fim. Ba haka ba ne?
Ya nuna fim ba na masu addini ba ne. In na masu addini ki ci gaba da yi mana, matar malam. Matar malam, ki ci gaba mana. Kaga duk wannan tambayoyin ba za su iya ba da amsa kai ba. Dan sun ba da amsa za su faɗa rami. Tun a duniya za su faɗa wuta. Ga wata tambaya ta takwas ko? Shin 'yan fim gaba ɗayansu da mazansu da matansu wa suke koyi ne da shi? Tambayan kenan, da wa suke koyi? Da manzon Allah? Da manzon Allah? Duk fajircinka, duk fasikancinka, ba ka isa ka yi gigin ka ce kana koyi ne da manzon Allah ba a wannan sana'ar taka. To amma da wa aka ce mu koyi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Allah ya ce tabbas ku muminai masu addini, muminai fa masu addini, abun koyinku kyakkyawa kuma manzon Allah. To me yasa ayan fim ba sa koyi da manzon Allah, ba sa ma koyi da matansa? Ba sa koyi da manzon Allah, ba sa koyi da matan manzon Allah, ba sa kuma koyi da ƴaƴansa su Fatima radiyallahu anha. Me yasa? Me yasa? Da wa suke koyi, ku gaya mana? Mutanen India da Amerika da ƙasashen kafirai. Hatta kai mu yanzu a Najeriya kun san akan ɗauko fim ɗin India wadda a cikinsa ma bautan gunki ne na addinin Buddha, na Hinduism, ana fassarawa wa matanmu da 'ya'yanmu a gidaje. Ko ba ku sani ba ne? Wallahi haka ake yi. Shine ma ma'aikatan kula da filafilai na jin Abuja ta ma hana fassaran yanzu saboda barnan da ke ciki. Barnan da ke ciki al'adu ne na kafurci, ɗabi'u ne na kafirai ake watso mana da su ta hanyar fim, ta hanyar fim, ta hanyar filafilai. Ko ba shi ba ne? Suke watso mana cikin al'ummanmu, ake watso mana su, su ɓata tarbiyya, su ɓata ɗabi'a, su ɓata shari'a, su ɓata addini. Kuma har ɗan fim wai yana da bakin da zai iya fitowa ya magana, wai ya zagi malami, wai ya mai da raddi. Raddi a inda kana da kunya sai ka mayar wa kanka raddi, ko ba haka ba ne? Ka tuhumi kanka, me yasa ka shiga wannan sana'a da ba a koyi da manzon Allah cikinta? Sai barna. Me manzon Allah ce game da wanda yake koyi da kafirai? Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Like father like son. Duk wanda ya kama da waɗansu mutane kwaikwaye su, to yana cikin su ran tashin kiyama, tare su dai tashi. Shikenan. Wanda ya koyi da manzon Allah ya tashi tare da shi, wanda ya koyi da kafirai ya tashi a cikin su tafi wuta tare. Shine kawai, ba wani abu. Sallar ka ba za ta hana ka tafiya ka wuta ba, azumin ka ba zai hana ka tafiya wuta ba. Eh? To sai ka babbaku tukunna, sai ka babbaku. Don haka 'yan fim ba sa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wata tambaya, ga wata tambaya. Me yasa yawanci, ban ce duka ba, 90% ɗan fim actor ɗin, ba actress ba, namijin tauraro ɗin, kamar da suke wai kaji tauraro, wai tauraro ne, ah, kaji ƙarya, ko jarumi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Jarumi bai zuwa wajen jihadi Na yakan kafirai, amma wai jarumi ne, jarumi na barna, ko ba ka bane? Jarumin barna, tauraro na barna, tauraro na fasadi. Yahuda sun san kan tsiya, sai su zaɓo suna mai kyau don yaudara, sai su ba su. Kaji wai ɗan fim shine tauraro a cikin al'umma, kaji kuma ɗan fim shine jarumi, jarumi, jarumi na shedan ko jarumin shedan, jarumi na barna, jarumi ko jahili, jarumi. Me jaruntakar? Barnar, saba ma shari'a, saba ma addini, saba ma Allah, saba ma manzon Allah, saba ma sunna shine jaruntaka. Kai, Allah wadaranku waɗannan jarumai, Allah wadaranku. In dai haka jaruntaka take, Allah wadaranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Yahuda sun san kan tsiya. Ka sai da cikin alamun tashin kiyama ba wa barna kyakkyawan suna. Yanzu me ake kiran giya? Entertainment, mashrubuhatin ruhiyya. Riba kuma ce interest, aka canja mata suna. Karuwanci a ce mai zaman kanta. Ba haka bane? Maimakon a ce mata karuwa, sai a ce a mace mai zaman kanta. Shegu Yahudawa, kai, waɗannan da sun san kan tsiya. Mai zaman kanta. In ka ce mata karuwa ma, tana damar ta kai ka ƙara kotu, ka bata mata suna. Haka ne ba? Kuma karuwa ce ba. Tasmiyatu shay'i bi ghairi ismihi min alamatil qiyamah. Tasmiyatu shay'i bi ghairi ismihi min alamatis sa'a. Yana cikin alamun tashin kiyama. Signs of the date of judgment. Alamu shine a ambaci abu ba da sunansa na haƙiƙa ba, sai a ɗauki kyakkyawan suna sai a lankaya masa don a attracting ɗin wawaye da mahaukata. Sai daga 'yan fim ake kiransu jarumai, taurari. Amma malaman addini fa, su ba jarumai ba ne, ba taurari ba ne. Su kama me ake kiransu? 'Yan ta'adda. Ko ba kai Yahuda suke kiran mu ba? Wala 'yan ta'adda suke kiran mu, terrorist, fanatic, fundamentalist, extremist. Ko ba suke kira mana ba ne? Amma dan fim fa, actor, eh, star, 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 star. Ko ba haka ba ne? Star, star of evils, star of evils. Ko ba haka ba ne? Star na barna, star of devils, star na shedan. Amma malamai sun yi gom saboda suna tsoron sharrin bakinsu. To mu babu tsoron sharrin bakinsu. In kuka raga mana ma, to me zan ce muku da in kuma raga mana? In sun raga mana, gaskiya Allah isa, domin ka'ida ce mujrimi ya zagi mutumin kirki. Ko ba ka bane? Wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni. Allah ce haka nan kowane mutumin kirki mun sa masa makiya daga cikin shedanun mutane da shedanun aljanu. To idan waɗannan shedanun ba su zage mu ba, to ai akwai matsala. Ai in sun zage mu ne ma ya tabbata haka abun yake. Ko ba gane ba ne? Yawa. Sai sa mu zagi nan da kuke, ku fito don Allah. Duk wani dan fim ya fito ya zage ni. Fim haramun ne, haramun ne, haramun ne. Sana'a ce haramcacciya, bata halatta ba. In ka samu kuɗi da fim, ka ci kuɗin haramun. Ka kai ni kotu, ka kai ni kotu, ka ce na haramta shari'arka. Awa. To yanzu gobe kun ga social media duk ta ɗauka, gobe duk ta ɗauka. Yayi daidai. Wallahi mu mun yi alƙawari sai mun faɗi gaskiya ko akan ranmu. Wallahi ba wanda dai wata barna mu raga masa. Duk zagin da zaka yi, duk sharrin bakinka, kai in bakinka yafi bakin shedan sharri, je ka yi. Amma wallahi sana'ar fim haramun ce.
Da nassin Qur'ani da nassin hadisi haramun ce. A kai ni kotu, zan kawo ayoyi da hadisai akan haramcin. Kai, wai me yasa ma gwamnatin Kano ta kafa hukuma ta musamman na tace filafilai? Me yasa ake tacewa? To me yasa ake tacewa? In babu barna a ciki, me yasa ake tacewa? Me yasa? Tambaya ce daga cikin tambayoyinmu. Why? Why? Sai ku ce kuma ku ce mana because, because, sai ku kawo amsa. Because of that, because of this. Muna son mu ji wannan. Ku kawo amsa. Me yasa aka kafa hukuma ta tace filafilai a fim? Ka san a arewa ba jihar da aka fitine ta da harka ta fim irin ina? Kano. Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yi mana tsari don neman abun duniya ko don neman abinci mu je mu yi ta sana'ar da ta saba ma addininka, ta saba ma shari'anka, don neman abun duniya, don neman abinci. Ga sana'a birjik da Allah ya kawo. Kai, Allah bai sanya wani abu na haramun ba face he ya sa a madadinsa na halal. Da ya haramta maka zina, sai ya halatta maka menene? Aure. Da ya haramta maka cin riba, sai ya halatta maka kuɗin kasuwanci na halal. Kawo gane ba ne? Duk wani abin da Allah ya haramta, sai ka samu akwai madadinsa na halal. To, wani amsa da ka bai ma Allah ka ce neman abinci ne? Ka san waɗansu jahilai sai su ce wai na hanyar neman abincinmu ne ana so a bata mana. Oh, wato hanyar da ke na hanyar neman abinci ka nema ta hanyar haramun ko? Saboda kai jahili ne. Babu sana'o'in da shari'a ta hana ko? Wato kai jari hujja ko? Neman abinci shine hujja a wurinka. In dai ta neman abinci ne za ka yi komai ko? Ba ruwanka mai Allah ya haramta, mai Allah ya halatta ko? Ba ruwanka. Kai abinci shine hujja a wurinka ko? Za ka ba da amsa wurin Allah. Za ka bayar. Za ka bayar. Yawwa. Ga tambaya ta 10. Me yasa yawanci 'yan fim ba ma ganin su da sunna ne? Mazansu kaga ya ɗage wando ya ajiye gemu. A su ba musulmi ba ne? Su da umarnin da manzo Allah su ba shiga ciki ba ne? To in sun ware kansu kenan magana mu ta tabbata. In sun ware kansu ba sa cikin da manzo Allah ya ce waffiru alliha, ku cika gemu. Ya ce ku daga wandonku, ku daga suturanku, ba sa ciki. To in suna ciki, me yasa ba sa yi? Yawancin aktoci na fim, ban ce duka ba, amma 99 ba su ajiye gemu. Eh, kyamanta ma suke yi, kyama suke yi. Kullun da shebin fodansu, kullun da askarsu, suna aske sunan manzon Allah, suna take wandonsu pantalo, kamar yadda Amitabh Bachchan, wani dan fim ɗin India, yake take wandonsa, haka suke takewa. Kamar yadda waya yake ce masa wai, to kuka san sunansu dai, kuka sani dai sunansu dai. Ni wani lokacin a bakin yara nake ji. To
Malam, gaba ɗaya fim ma ya ginu ne akan ƙarya.
A'a, ina zuwa, ina zuwa. Ai yana cikin tambayoyi na, yana zuwa, ai yana zuwa. Wallahi yana cikin tambayoyi na da na rubuta, wallahi yana ciki. Na 11 kenan. To ai da 10 na ce. Ai ni na tambayoyi sun kai dan da musu 50 ina da su. Wannan ina takaitawa ne. To mu ɗauka na 11 bayan tilka asharatun kamila. To alhadiyatu ashara. Kaga mujrimai ko? Kaga mujrimai ko? Kaga mujrimai ya san yi fassara. To wancan hadiyatu asharan daban take da wannan. Mutanen nan, mutanen wato ya nuna maka suna bin mu. Sun san duk inda aka sa gaba. Mujrimai. Waɗannan yara. Eh, ta ce ba ta son wannan kalma. Ta ce wata mujuruma. Na 11, wai ba Fim kan gabaki ɗayansa kacokam, from A to Z, min alifihi ila ba'ihi, akan me aka gina shi? Ƙarya, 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 fiction, fiction, ƙarya. Ka yi shigan wani kuma ba shi ba ne, ko ba haka ba ne? Ka yi shigan wani wanda ba shi ne real person ɗin ba, kana acting akan ƙarya, kuma baya cikin ƙaryar da manzo Allah ya ƙidanya sun halatta. Sannan ka yi wani action don ka ba da dariya wa audience ɗinka, masu sauraron ka. To mai manzo Allah ya ce? Ga hadisi, manzo Allah ya ce wailun, halaka ta tabbata, azaba ta tabbata, shine wailun. Baka ji Qur'ani ba ce wailun lil mutaffifin alladhina iktalu ala nasi yastawfun. Wailun, wailun wani wadi ne, wani kwari ne a wutan jahannama. Ita ma wutan jahannama tana tsoron wannan gurin. Mana ce bone, halaka, azaba ta tabbata lillazi yuhaddisu fayakzib liyudhika bihi alqauma, wailun fawailun fawailun, sai dai ƙara a gaba. Wani hadisi yana cikin Sayu Jami'us Sagir na Suyudi, Albani ya inganta shi. Manzo Allah ce bone, halaka ta tabbata mutumin da zai yi wani action, yayi wata magana don ya biya wa mutane dariya, kuma a ƙarya, kuma abin da faɗa ba gaskiya ba ne, a ƙarya ne don ya biya mutane dariya. Manzo Allah ce wannan ya halaka, ya halaka, kuma azaba ta tabbata a gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To 'yan fim, ya wadada ku yi abubuwan da kuke don ku biya mutane dariya a ƙarya kuma, ya za ku yi? Ko manzo Allah ƙarya yake yi? Ko manzo Allah ƙarya yake yi? To, alhadiyatu ashara,